Ita dai al'ada wata aba ce wacce ta samo asali tun zamanin iyaye da kakanni. To a sakamakon yadda al'umman wannan ƙarnin ke ƙoƙarin mantawa da al'adunsu ko kuma su saki al'adun nasu su kamo na wasu, hakan yasa al'umma mabambanta sun yi ƙorafi inda suka tofa albarkacin bakinsu musamman game da mahimmancin al'adun namu. To shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo, ga kuma yadda muka zanta da al'umma mabambanta musamman akan mahimmancin al'adunmu.
Sunana Ismail Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Alaramma. Al'ada tana da matuƙar mahimmanci musamman a wurin Bahaushe, ko in ce lalle Bahaushe musulmi kuma irina. Misali kaga ba al'ada in general misali, to kaga kamar abu na farko, kaga wannan shiga tawa, na sa hula da doguwar riga da wando, to kaga wannan na farko shi ma al'ada ne. So amma kuskuren da ake bari shine ana nema a saki al'adar gaba ɗaya. Tunda kamar ƙaramin takadiri da bana mantawa lokacin muna ƙauye, zaka ga su tashe, su langa, su wannan duka al'adu ne. Amma yanzu duk ana nema a bar su, a watsar da su, a kama wasu al'adojin da ba su dace da mu da ɗabi'unmu ba. So ina ganin wannan lallai matuƙa kuskure ne na barin al'ada da ake so a yi a kama wani abin da bai cancanta ba.
Sunana Alhaji Shehu Mai Leda, ana cikin na Alhaji Shehu A Dan Dodo. Irin wani abu da yake faruwa a yanzu a cikin mutane, kamar mutum ne ya fita daga gidansa ya koma gidan wani, kuma kyan mutum ya tsaya a gidansu. In ka tsaya ka riƙe gidanka, to insha Allahu rabbi, to wani ma zai ga kyan gidan naka ya tabbatar gidanka mai kyau ne. Yanzu ka kalle ni kamar yadda nake, ka san ni Bahaushe ne, kuma na shiga ta Hausawa, irin ta manyan da suke almajirai da suke zaure, irin ta sarakan da suke cikin sarauta, irin kuma ta manyan attajirai da suke tajirci, da kuma manyan mutane wanda suke so Allah ya masa rufin asiri duniya da lahira. Kaga kamar ni yanzu gashi ba malami ba ne, amma alhamdulillah duk shigar da za mu yi muna kwaikwayon iyayenmu, muna zama lafiya. Idan Bahaushe zaka gan shi wani ya yi shiga ta Inyamurai ko ya shiga ta Yarabawa ko ya shiga ta kaza, kaga ya bar gidansa ya koma gidan wani.
Sunana Abubakar Bala Abubakar Dumbalin. Abin fahari, abin sha'awa, wani waƙa da mawaƙi na ƙasar Hausa. To ni a matsayina na Malam Bahaushe ina alfahari da al'adata ta Hausa, musamman ɗabi'una tun daga kan irin shiga ta. In ka kalle ni ba sai an tambaye ka ba, an san ni Bahaushe ne kuma ni mutumin Kano ne. Al'ada tana da matuƙar muhimmanci, musamman al'adunmu na Hausa. In ka ɗauke shi ta fannin girmama manya da zumunci da karamci da wayewa da duk wasu abubuwan da kake nema, an ka zo al'adunmu na Hausawa wanda sun kawo mana shi. In ka tun kafin zuwan Turawa mulkin mallaka, muna da al'adunmu na tsare-tsare daban-daban, tun da kan gine-gine, ƙere-ƙere, wa'anda sun taimake mu sosai, wa'anda mun ci gaba, wanda har in ka duba irin yaƙe-yaƙen da aka yi a da, al'adunmu sun taimake mu kuma sun kare mu. A yanzu haka al'adunmu muna alfahari, suna ba mu kariya sosai da sosai a dukkan inda muka shiga.
Sunana Rabo Abdullahi, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi. Eh, gaskiya wannan na daga cikin wata babban matsala da aka samu kai a rayuwa, wanda shine ma ya sa al'amura suka dabirce wa mutane. Domin idan ana maganar al'ada, wani abu ne da ake samun shi tsakanin al'umma, daga wata al'umma ta bai wa wata al'umma, za daga manya zuwa ga wanda suke biye da su, a family, a iyalai kenan, ko kuma a 'yan uwantaka duka. Al'adan nan ta danganci musamman a ce wani abu na tafi da rayuwarka. Idan kai Bahaushe ne, kai Bayarabe ne, ko kai Inyamuri ne, ko kai Gwari ne, duk kowane daga irin ƙabila ka fito, watan asalinka kenan. Idan mutum ya yi wasa da asalinsa, ya yi wasa da rayuwarsa ne. To dole ne ya wayi gari bai san wane ne shi ba, duk wanda ya bar asalinsa. Barin al'ada ya haifar da cewa ya haifar shi da yana daga cikin abin da ma ya haifar mana da rashin zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya. Domin yau idan Malam Bahaushe ko Malam Bayarabe ko Gwari zai ɗauki asalinsa na shi yadda ya samu tarbiyya wajen manyansa magabatansa, suka san zaman lafiya, suka san bambance-bambancen da ke tsakaninsu da abubuwan da zai kawo ci gaba a tsakanin suka zama lafiya. To yanzu kuwa matasa na wannan zamani za ka same su gaba ɗayan ka gamu da matasa da za ka samu wani biki ya taru, ana wani biki, in ba wai wani ƙabila ba ne suke aure, amma dan an tafi reception ba za ka iya gane cewa wai wannan wani ƙabila ba ne, sakamakon duk an yi watsi da wannan al'adar. Har ma daga ƙarshe ka ga a wurin ana iya yin faɗa.
Saboda ƙila ma wani ƙabilan ka ne ya yi wata shiga ta daban da ba irin ta ƙabilan naka ba, har ka sa wani abu a ranka ka ma ɗauke shi ba ɗan uwanka ba ne, har kun samu matsala da shi.
To ai dama masu iya magana kan ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Da fatan dai waɗanda suka saki al'ada za su dawo su rungumi al'adun nasu hannu biyu domin kar a manta da asali. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.